'Yan uwa, kamar dai yadda aka ga waɗannan abubuwa a rubuce, wannan aikin mun taɓa ba da shi. Bidiyon shi yana nan cikakke a cikin channel ɗinmu. Mun ce bari mu ƙara tunatar da ku da wannan sirrin ne ga wanda ainihin suke son mallakar mace, mallaka mai ƙarfi, matuƙar kasance aurenta za ka yi, to shi ne za ka yi wannan aikin. Amma in har ba aurenta za ka yi ba, to ba mu yi izinin yin wannan sirrin ba. Sirrin mujarrabi ne, yana da zafi matuƙan gaske. Shi ma aka rubuta waɗannan haruffa ne ko waɗannan kalmomi da aka gani a cikin wannan takardar. Sai inda aka rubuta ya khuddami hazil asma'i bi jalbi wa tahyiji Saudatu bi mahabbati Sha'aibu. To idan aka zo wadda ake so a mallaka, sai a sa sunanta wajen wata hayiji, gaban wata hayiji ɗin nan. Gaban wata hayiji nan za a rubuta sunanta bi mahabbati Sha'aibu. Ƙarshen abin nan sai a rubuta sunan wato wanda yake son ta kenan. Ƙwarai da gaske, wanda yake son ta so shi kenan. Kamar dai yadda aka ga abin rubuce haka. Insha Allahu ta'ala. Shi ma za a ga kamar takardun guda guda bakwai ne. To haka ake yin su guda bakwai. Haka ake rubuta su cikin takardu guda bakwai, cikin takarda bakwai. To sai a naɗe a yi laya kullum a ƙone ɗai irin kamar da rana haka. Daga bakin ƙarfe 12 zuwa abin da ya kai ƙarfe 2:30 insha Allahu ake wannan aikin. Har zuwa abin da ya kai ƙarfe 3 duk ana iya wannan aikin, ana iya ƙunat. Amma rubutu a kowane lokaci ana iya rubutu. Amma ita wannan ƙuna kullum da rana ake yi. Muna fata an fahimta. To Allah ya muna jagora, Allah ya sa mu dace. Wassalamu.